Bismillahir Rahmanir Rahim. Angon Mata Biyu kashi na 12. Masu sauraro, kada ku manta ku danna subscribe. Ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Baka da lafiya ne? Ya je ya kalle ta, me kika gani? Naga kamar baka cikin farin ciki, kamar akwai damuwar da ke damun ka ko? Ya busar da wani iska daga bakinsa. Babu komai, ya faɗa. Shafa shi ta shiga, ya riƙe hannunta tare da faɗin, "Stop." Ta tsaya tana kallon sa cikin mamaki tare da tambayarsa, "Na yi maka laifi ne?" "Kawai I'm not in the mood," ya bata amsa. Ya jingina kansa da jikin kujerar, kai hannu ta yi ta taɓa shi tana ƙoƙarin shafa shi. "Wai na tambaye ki mana." "Ina jin ka." "Da ni da ke waye wani jaraba?" Shiru ta bata ce komai ba, sai ta janye hannunta daga jikinsa. "In ƙara tambayar ki mana." Kallon su kawai ta fasa yin tambayar yayi, ya miƙe ya shiga bayi, ta bi shi da kallo kawai sai tausayin kanta ya kama ta. Ta fara tunanin kenan duk abin da take wa Don baya gani, duk yadda take kyautata masa da son saka shi farin ciki. Tuna hawaye ya fara bin kumatunta, hankalinta ne ya kai kan wayar Don da ya manta da shi akan kujera. Ɗaukar wayar ta yi ta shiga dubawa, aiko ta yi sa'a babu security. Ta shiga WhatsApp ɗinsa tana duba mutanen da yake chat da su, hankalinta ya kai kan wata yarinya, buɗe hoton ta yi sai yanzu ta gane hoton Fido ne. Jikinta na rawa ta ɗauko wayar da ta kwashe namban, sannan ta aje masa wayarsa ta koma kan gado ta kwanta. Don wanka yayi ya fito daga shi sai towel ɗaure a ƙugunsa, yanzu fuskarsa na ɗauke da murmushi, ƙarasowa yayi wurin Hasina. "Jarabar ki ya kwanta. Ni kuma yanzu nawa ya tashi, sai ki tashi ki tsotse ni." Wani baƙin ciki ne ya ciko ta, babu damar ta gwada masa ɓacin ran, ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya yi zuciya ya fita. Ita da ganinsa kuma sai Allah. Tashi ce ta je gabansa ta tsaya, ta janye towel ɗin ta faɗi ƙasa, sai ta kamo bananarsa ta tsoma a bakinta, ta shiga sarrafa bananar cikin ƙwarewa. Bayan kwana 2, Fido zaune a tsakiyar falonta tana shan shisha, Hasina ta buɗo ƙofa ta bugo. Fido na ganin ta ta yi mamaki, ta ƙara kallon ta sama da ƙasa. "Au, dama ke ce? To me kuma kika zo yi a wurina yanzu? Ko kina tunanin na ɓoye miki miji ne?" Hasina ta yi murmushi sannan ta samu wuri ta zauna. "Na zo ne domin mu ƙulla zumunci." Fido ta watsa mata rara, "Kar ki raina min wayo mana, da gaske nake. Na yi ba da barikinki, na san za ki taimake ni, ina son ki bani haɗin kai, ina son ni da ke mu zama mutum ɗaya." Fido ta tsaya tana kallon Hasina, "Me ribar ki idan mun haɗa kai, me kike so a wurina? Zan faɗa miki komai, za ki gane manufata, kuma na tabbata za ki bani haɗin kai." "To shikenan, ina jin ki." Hasina amsar shishar ta yi daga hannun Fido ta zuƙa sannan ta busar da hayaƙi, sai ta fara mata bayanin komai. Don cikin motarsa yana tuƙawa yana tunanin wulaƙancin da Ammi za ta masa yau, da tunanin ya ƙarasa har harabar gidansa, da tunanin ya ƙarasa har harabar gidansa Ammi. Ya yi fakin sannan ya fito, ƙofar falon ya buɗe ya shigo, babu kowa a cikin falon, haka ya sa ya yi saɗaf saɗaf ya wuce ɗakin Ammi. Aisha zaune ko kan gado ta jingina da bango tana shan chocolate ɗinta cikin nishaɗi, ta ji an buɗo ƙofa hankali, kai kallon ta je wurin Don ta gani ya shigo, da sauri ya ƙaraso wurin ta ya rungume ta. "Aisha, na yi missing ɗinki, don Allah mu tafi gida mana, ina buƙatar kusantar ki." Ta girgiza kai sannan ta marerece, "Ba kai ka ce ba ka son baby na ba? Yanzu ina son shi, ba zan raba ki da shi ba." "To ai Ammi ba za ta yarda ka tafi da ni ba, za ta yarda ki faɗa mata kina son ki koma gidanki." Ta ce sai na haihu zan tafi. "Oh my God. Aisha, ta ya zan iya jiran ki har ki haihu? Ba zan iya ba." "Haƙuri za ka yi to. Yanzu dai buɗe min na yi da sauri kafin ta zo ta kore ni." Ta marerece, "Ina jin tsoro kar ta zo ta same mu." Bata kai da rufe baki ba ya toshe bakin da kiss. Cikin sauri ya tuɓe rigarsa da wandonsa sannan ya tuɓe mata kaya, sai da ya yi mata wasanni sosai ya sha breast ɗinta da HQ ɗinta. Sannan ya danna bananarsa cikin HQ ya fara sama yana ƙasa. Aisha ta yi missing ɗin mijinta sosai. Shafa bayansa ta shiga yi tana jin daɗin cin da yake mata. Shi ko sai wani nishi yake yi yana sambatu, ya fara fita hayyacinsa. Ɓangaren Aisha kuwa labari ne ta ji ya fara canzawa don jin yadda yake danna mata banana har mara kamar yana taɓo wani abu. Caccakawa yake yi da ƙarfi, kuka ta fara yi tana faɗin, "Mara na zai fashe, ka daina, ina jin zafi, na shiga uku, zan mutu." Haka ya ci gaba sai da hankalinsa ya kwanta sannan ya sauka ya ɗan kwanta gefe yana ajiyar zuciya. Sauka yayi daga kan gadon ya mayar da kayansa da sauri, hankalinsa ya kai kan Aisha da take ta faman kuka ƙasa-ƙasa.
Durƙusawa ya gabanta, ki gafarce ni, haka Allah ya yi ni da jaraba, kuma jaraba ta ya fi tashi a kanki saboda ina jinki a zuciyata. Ni zan tafi, kada Ammi ta shigo ta gani. Ya manna mata kiss a baki sannan ta shiga, sannan ya tashi ya wuce. Aisha jan bargo ta lulluɓe jikinta, sai wani zafi take ji a mararta, tana son tashi amma ta kasa. Ta kai kusan minti 30 can sai ga Ammi ta shigo. Aisha na ganin Ammi ta rufe idanunta, hawaye na zarya. Ammi ta tsaya tana kallon Aisha cikin tsoro da fargaba. Kar ki ce min Umar ya zo gidan nan. Shirin da Aisha ta ya tabbatar wa Ammi cewar ya zo. Ta zauna gefen Aisha da sauri tana faɗa, haba Aisha, me yasa zaki yarda da shi? Cikin muryar kuka Aisha ta ce, Ammi, marana na yi min ciwo. Cikin rikicewa Ammi ta miƙe ta dafe hannu a ƙirji, na shiga uku, Allah ya sa da yaron nan bai kashe ni da raina ba. Ammi ta yaye bargon da Aisha ke lulluɓe da shi, da sauri ta shiga duba gabanta, sai hankalinta ya kwanta bata ga jini ba. Jikinta na rawa ta kira family doctor ta yi masa bayani. Ba da ɓata lokaci ba sai gashi ya zo ya duba Aisha, ya tabbatar da komai lafiya lau. Mahaifarta na da ƙwari sosai, ba ƙaramin abu ba ne zai sa cikin ta zube. Ammi ta yi farin ciki da jin bayanin dokta, ta zauna gefen Aisha ta rungume ta, sannu ko, ki haƙuri yarinya ta. Bebinki na tare da ke, babu wanda zai raba ki da shi. Mahaifarki na da ƙwari sosai. Aisha ta yi murmushi ta ƙara rungume Ammi, ina son ki Amina, ni ma ina son ki Aisha ta. Ammi ta ɓamɓare jikinta ta miƙe ta shiga bayi ta haɗa wa Aisha ruwan wanka mai zafi sannan ta dawo, ki je ki wanka. To Ammi. Aisha bata tashi ba, Ammi ta kula kunyar da take ji sai ta fita. Tana fita Aisha ta miƙe ta wuce bayi ta yi wanka sannan ta fito tana goge jikinta da tawul. Yanzu mararta ya lafa mata sosai. Canza kaya ta yi ta zauna bakin gado tana murmushi tana shafa cikinta tana jin daɗi. I love you baby na, kar ka damu. Idan da mom ɗinka ko grandma ɗinka babu mai cutar da kai. Yau ka ji dad ɗinka ya kawo maka ziyara ko? Ta ci gaba da magana cikin farin ciki. Don na komawa gida ɗakin Aisha ya shiga ya kwanta kan gadonta yana tuna soyayyarsa da rayuwar da suka yi. Wani irin ƙaunar ta ya ji yana shigarsa. Wani doguwar rigar ta ya hango gefen kan gado, ya sa hannu ya ɗauka ya kai hancinsa yana shaƙar ƙamshin rigar yana samun natsuwa. Ji yayi hankalinsa na tashi, yana jin ba zai iya jiran Aisha ta haihu ba kafin ya dawo. Kafin ta dawo. Aisha ta shigo falo ta samu Ammi zaune, zuwa ta yi ta zauna gefenta ta maraice, Ammi ina jin yunwa. To me zaki ci? Fura nake so na sha. Mom ta yi murmushi, yau baby yana sha'awar fura kenan? Eh Ammi. To ina zuwa. Ammi tashi ta shiga kicin ta haɗa wa Aisha fura, bayan ta gama ta shigo falo ta same ta ta miƙa mata furar, to gashi ki sha ki ƙoshi. Aisha ta amsa cike da farin ciki, Ammi na gode sosai. Ba komai sweetie na. Aisha na shan furar ta cikin nishaɗi, Ammi na kallon ta. Ki dinga haƙuri da yayanki Umar. Aisha ta kalli Ammi, me yasa kika ce haka? Na fahimci kamar yana miki abubuwan da ba kya so ko? Sai Aisha ta yi murmushi gami da girgiza kai alamar a'a. Ina son ya Umar, ina son komai nashi, sau ɗaya ya taɓa bani haushi da ya ce baya son baby na. Amma bana jin zan iya rayuwa ni kaɗai ba tare da shi ba. Sai da ta kai ƙarshen abin da ke zuciyarta sannan ta kula da yadda Ammi ta zuba mata ido tana kallon ta cikin farin ciki. Sai dai murmushi ta dukar da kanta ƙasa tana jin kunyar abin da ta faɗa. Wani farin ciki da baibaye zuciyar Ammi, tana ƙara jin soyayyar Aisha na shiga zuciyarta. Ina alfahari da ke. Kallon su ya koma kan Fido da ta shigo riƙe da akwatinta tana ja tana taunar cingam cikin isa da fitsara, ta ƙaraso ta tsaya a tsakiyar falon. Aisha ta kalle ta ta kawar da kai, Ammi kuwa kallon ta yi sama da ƙasa. Ke kuma daga ina zaki shigo ba neman izini babu sallama kamar ba musulma ba? Fido harara ta gallawa Ammi sannan ta ce, ban ga kun yi min kama da musulmai ba, sai yasa ma ban yi sallama ba. Ran Ammi ya ɓaci sosai, fita daga cikin gidan nan kafin na sa a yi miki tijara. Fido ta kalle ta sama da ƙasa, har zaki gwada wa 'yar bariki tijara? Ai ni babu irin tijarar da ban gani ba, sai dai ki nuna min irin taki. Aisha ta miƙe ta kalli Ammi, Ammi kar ki ƙara sa mata baki, bar ni da ita. Fido ta fashe da dariya ta koma kan Aisha, kamar kuwa kin san ke ce daidai da ni don kuwa kamar kuwa kin san ke ce daidai da ni don kuwa bura ɗaya muke ci.
Ami ta zaro ido tana kallon Fido. Aisha kuwa ta kasa fahimtar Fido, sai ta ce mata, "Me kike nufi?" "Ina nufin mijinmu ɗaya da ke, kin ga kuwa ke ce sa'ata." Aisha wani baƙin ciki ya dabaibaye ta, "Ƙarya kike, ke ba matar mijina ba ce." Amma muryar tana rawa ta ce, "Ki fita, bana son ganin ki." Fido ta samu wuri ta zauna, "Ai ni yanzu na ga wurin zama, kuma idan kin ga na bar gidan nan sai na haifi cikin da ɗanki ya yi mini." Aisha da Ami suka zaro ido cikin tsananin tsoro. Aisha kasa jurewa ta yi, fashewa da kuka ta yi tana faɗin, "Ami, ƙarya take, wallahi sharri take masa." Ami jurewa dai ta ce, "Na ji kina da cikin ɗana, wannan ba damuwa na bane, ki je ki ƙarata ke da shi, amma ki ja akwatin ki ki fita kamin na kira hukuma su fita da ke." Fido ta ƙara yin wani ƙaramin dariya, "Ki kira su su zo su kama ni, ni kuma zan shaida wa duniya ɗanku ya yi min ciki. Na zo amsar wa kaina ‘yanci, kun tozarta ni. Daga wannan ranar darajar ku ya faɗuwar was, kun koma mutanen banza." Shiru Ami tai tana nazarin maganar Fido, ta san ba yadda za ta iya da ita, sai sa ta ce mata, "Don Allah ki tafi ki je ki sami yaron nan, ku san yadda za ku yi." Fido ta girgiza kai alamar a'a, "Babu inda zan je, ina nan gidan har sai na haihu. Ko abin yar son kai ne kina kula da Aisha, ni ba za ki kula da ni ba?" Aisha kukanta ya ƙara tsananta. Ami tsayuwa ya gagare ta, zuciyarta na yi mata suya, ta ƙoƙarta ta zauna kan kujera tana numfarfashi da ƙyar. Don har yanzu kwance yake kan gadon Aisha yana rungume da rigarta yana samun natsuwa, ji yayi ba zai iya haƙuri ba. Tashi yayi ya fita ya wuce harabar gida, ya ɗauki mota ya ja ya wuce. Aisha ta yi kuka har ta gaji. Ammi kuwa ɗakinta ta wuce. Ta ɗauko maganin hawan jininta ta sha, sannan ta dawo falon. Fido ta kalle ta, "Yunwa nake ji, ki samo min wani abu na ci mana." Ami bata tanka ta ba, sai Fido ta yi murmushi ta dafa cikinta, "Yi shiru, yi shiru ɗan baba, me kake so ka ci? Ɗan wake? To kar ka damu, bari grandma ta shiga kicin ta yi maka." Fido ta kalli Ammi, "Ki tashi ki je ki kawo masa ɗan wake, shi ɗan baba yake buƙata." A fusace cikin fushi Aisha ta miƙe ta nuna wa Fido hannu, "Ke dakata mana, kar ki raina mana hankali mana, kar ki ga an ƙyale ki fa." Fido ta taka ta je ta tsaya gaban Aisha tana kallon ta cikin rainin wayo, "Wallahi idan kika ƙara magana sai na daka ki a gidan nan." Don da yanzu ya shigo tsayawa ya cak yana kallon Fido, zuciyarsa ta fara bugawa, babu wanda ya san da shigowarsa. Aisha ta ce, "Ai kuwa biki isa ki hana ni magana ba. Kar ki manta tsakanina da ke akwai bambanci, ni matar aure ce, ke kuma karuwa ce." Tun da Fido take babu wacce ta taɓa faɗa mata maganar da Aisha ta faɗa mata yanzu. Cikin tsananin fushi ta ɗaga hannu za ta sauke wa Aisha mari. Sai Aisha ta yi sauri ta riƙe hannun daidai. Don ya daka wa Fido wani tsawa mai rikitarwa, "Ke dakata diyar marasa kunya." Kallon ya koma kan Don da idanunsa suka sauya zuwa ja, tsananin fushi da ɓacin rai. Fido ganin Don ya sa ta ruɗe. Don ya ƙaraso tsakiyar falon cikin tsananin fushi ya tsaya gaban Fido. "Ba matata zaki mara ba, ni zaki mara." Ta ɗan kawar da kai tana ‘yar hararta, "Da ita zan yi don ita ce sa'ata." Ami ta daure ta kalli Don ta ce, "To tun da ka ƙaraso a kan lokaci sai ka ɗauke ta ku tafi, ba na son ganin ku." Don ya watsa wa Fido wani kallo, "Ke don ubanki me ya kawo ki gidanmu?" Fido ta jure ta ce, "Cikin da kai min shi ya kawo ni gidan nan, na zo na haife shi ne." Fushin Don ya tsananta sosai, da ɗaga hannunsa ya shiga sauke mata mari, sai da ya sauke mata zafafa biyar a take fuskar ta yayi jawur. Cikin kuka Fido ta fara magana, "Wallahi sai na ɗauki mataki akan abin da kai min. Ka yi min ciki kuma ka wulaƙanta ni." Don ya ce, "Idan kin fasa kin raina uwar da ta kawo ki duniya." Ta riƙe akwatinta za ta tafi, Aisha ta dakatar da ita, "Dakata." Fido ta dakata. Aisha ta tako ta zo gaban Fido ta tsaya, "Babu inda zaki je, kina gidan nan, yanzu za mu kira family doctor ɗinmu zai bincike ki ya gano kina ɗauke da ciki ko ba kya ɗauke da shi. Idan har kina ɗauke da shi zai yi bincike akan cikin namijina ne ko ba nashi, namijina ne ko ba shi da alaƙa da shi." Fido zuciyarta ta yi wani irin bugawa, tsoro ya kama ta. Don ya sauri ya ce, "Kawai ki bar ta ta tafi don ƙarya take yi." Aisha ta ce, "Ta ya zan bar ta ta tafi haka bayan ta yi wa mijina ƙazafi? Ai kawai maganar nan gaba zai yi, sai an ɗauki mummunan mataki a kanta." Fido ta rikice gaba ɗaya, saukar da kai Saukar da kai ta yi ta ce, "Wallahi ƙarya nake yi, ki bar ni na tafi don Allah." Ami ta kalli Fido cikin tsananin mamaki, "Amma yarinyar nan kin cika 'yar duniya, wato ma ƙarya kike yi? Ni dai don Allah ku rufa min asiri." Aisha ta ce, "To waye saka ki? Nawa aka biya ki?" Fido idan da ya cika da ruwa, "Ni na sa kaina kawai saboda soyayyar da nake wa mijinki." Ami ta ce, "Ai kuwa baki isa ki tafi ba, yanzu za mu kira jami'an tsaro su tafi da ke a yi miki hukunci daidai da abin da kika aikata." Masu sauraro, ma da kashi na gaba domin ci gaba da sauraron yadda za ta kaya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni. Ina mai ban ba da haƙuri da kuma ƙorafe-ƙorafen da kuke yi, wallahi duk ina gani, ba wai ba na gani ba ne. Saboda wani feature ne da YouTube suka saka mana, to ni ban ma san da feature ɗin ba sai daga baya da na ga kuna complain ne yasa jiya na yi ƙoƙari aka gyara shi. Don Allah ku yi haƙuri kuma uzuri. Saboda bana bibiya na ji menene yake tafiya. Yanzu dai ƙorafin ku ya karɓa kuma an gyara shi. Yanzu duk wanda babu voice a jikin, wanda a cikinsu babu voice kenan, to ku yi ƙoƙari ku taimaka domin na san wanne ne yake da babu voice sai in mayar muku da littafin. Domin kuwa duk ban sani ba, sai daga baya ne nake sani. Na gode, na gode sosai da kuma supporting ɗina da kuke. Thank you so much. Sannan kuma kada ku gajiya da ni, ku ringa liking da comment, da kuma comment ɗinku shine zai bani ƙarfin cewa menene yake tafiya da wanda baya. Ba kuwa comment ai ba zan taɓa ganewa ba. Na gode sosai da kasancewa da Jarumar Novel TV. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kada dai ku manta ku dai danna mana subscribe ɗin nan da kuma liking ɗin nan. Thank you so much.